بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلوات وأتم التسليم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وقاعدنا وقدوتنا هو محمد صلى الله عليه وسلم. رباه صل على النبي محمد أزكى الصلاة وسلما تسليما، بارك عليه وآله مع صحبه والقائمين بنهجه تقويما، وابعثه محمود المقام مكرما، أنت الكريم فزد له تكريما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu a cikin wannan masallaci mai albarka cikin wannan rana ta Juma'a domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, watan Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, watan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake marubucinsa shine nan a Sheikh Abdullahi bin Fodiyo, shaƙiƙi na Sheikh Usmanu bin Fodi. A karatunmu da ya gabata mun ji cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana gaida marasa lafiya na miskinai, bi ma'ana saɓanin shugabanci na yanzu. Za ka ga wani ba rashin lafiya ba ma, ko rasa rai ɗin aka yi, shi ba zai iya zuwa ba, sai dai ya turo wakilai. Amma duk da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayin da Allah ya bashi na cewa shine shugaban duniya gaba ɗaya, amma zai tako ya zo ya gaishe da mara lafiya na talakawa. Sannan kuma shine nan gatan marasu gata, ko allazina la yu'bahu lahum, wanda ba su da wani gata, ba su da galihu, shine nan gatansu. A faɗin Allah maɗaukacin sarki, annabi'u aule bil mu'minina min anfusihim, ko haka zalika kuma ya kasance yana yin makansa hidima, ba irin mawadatan yanzu ba, komai sai mutum ya tsaya sai dai ya ce ya sa ai kaza, ya ce kaza kaza. Amma shi kam ya kasance yana yi ma kansa da kansa hidima, yana ma ahalinsa hidima. Sannan kuma ya kasance daga cikin sahabbansa idan aka kwana biyu bai ga wani ba, yakan tambayi ba'asi, yaya wani, in ce ko lafiya lau, ko idan ya zo zai ce mai ko dai wani ne nan daga cikin mutanen mu ya maka abin da baka ji daɗi ba, ko kuma ni da kaina. Domin kun ga yanzu akwai wanda in kana tare da shi, shi ba ruwan shi, ko lafiyanka kalau, in ma zai kwana 10 bai ganka ba, ba ruwan shi da kai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana tambayan ba'asi game da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana faɗin la'allaka ya akhi wajadta minni aw min ikhwanina shay'a, haka yake faɗa. Ci gaban namu shine nan inda malam yake gaya mana cewa wa kana la yatawa aqibahu rajulani qattu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance babu wani ka samu ya mutane biyu haka suna take mai baya, ba za ka samu haka ba. In kanu thalathatan masha bainahuma, idan sun kasance da shi da abokan tafiyansa su uku ne, to shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai shiga tsakiyan abokan tafiyan nasa, ɗaya a damansa ɗaya a hagunsa, haka nan zai yi wannan tafiyan. Sannan kuma wa in kanu jama'atan, in sun kasance jama'a ne da dama, qaddama ba'dahum, sai ya gabatar da waɗansu su shiga gaba, sannan waɗansu kuma su kasance suna baya. Mun san tun daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalati wallahu ya'simuka minan nas, baya barin waɗansu daga cikin sabbai su tsaya a bayansa, ya da bene, saboda shi yana jagoranta al'umma, masu take mai baya su ne nan mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala, su suke mai, su ne nan suke gadin shi ta baya. Wa kana askatan nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi shirun mutane, bi ma'ana shi a shiru, idan shirun mutum yayi yawa zaka same shi mutum ne mai kawaici. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kawaici, ba mutum ba ne mai magana.
Kai ma haka ake so, kakka zamanto atharthar, mai yawan magana kaman wancan kuciyar da ake ce mata cakwaikwaiwa ko? Eh, kakka zamanto mai yawan magana haka sosai. Yawan magana ba shi da wani amfani, kuma mai yawan magana dole za ka same shi da ƙarya. Domin san yawan magana shine duk zancen da aka ɗauko za ka nuna cewa ka ma sani, wani ma baka sani ba za ka ce ka sani, ba a yi a gabanka ba za ka nuna da ai an ma yi a gabanka ko? To shine nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance askatan nasu, shine nan mafi shirin mutane. Wa ablaghahum min ghairi tatwil, kuma shine nan mafi isarwan magana ba tare da tsawaitawa ba. Asan akwai wanda yanzu zai zo ya fara yin magana sai ya maka awa ɗaya yana yin maka fassale maka bayanin kaza kaza ne. Ce wanda Allah ya mabaiwa cikin ƙasa da minti 10, 15 ko minti 10, to zai tattare wannan muhimman abin shi ya dunkule maka a ƙasa da minti 10, kuma ka saƙon shi ya fi isa fiye da wancan mai awa ɗayan. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance. Idan aka ɗauki hadisin shi guda ɗaya sai kaga an yi rubutu mai yawa. Mun gane ko? Wannan hadisin da muke karantawa a arba'una hadis ɗin nan na Imamun Nawawi, idan muka duba akwai Ibn Rajab Alhambali ya yi sharhin sa, za mu ga ya yi mujalladi ɗaya ne ƙato babba ya yi shi. To haka za ka ga maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hakan ma duk idan za su yi takaitawa suke yi. In aka ce za a fassale maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a daɗe ana yi ba a gama ba. Idan ka ɗauki hadisi ƙwara ɗaya kawai za a daɗe ana yin shi ba a gama fassale abin da yake ciki ba, saboda abin da ya taro na ma'ana, na ƙa'idan larabci, na hau da sarfu da ƙa'idojin balaga duka ya harhaɗe komai. In ka ji maganar manzan Allah sai ka ji duk duniya baka taɓa jin maganan wani kamar irin na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa saboda girmamawa da azzamawa da karramawa da azzazawa irin yadda sahabbai suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah Maɗaukakin sarki ya kasance, kun san shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya shiga gonan shi, shi ba ruwan shi, to Allah ne zai ja maka kunni. Kun gane ko? Allah shi zai ma gargaɗi ya ce kakka kuma, saboda kun ga hatta ko mahaukaci Allah ba zai ƙyale shi ya taɓa janaban annabi ba, ballanta ne wani. To shi ya kasance sahabbai ma, idan muka dubi sahabban nan, su ne waɗanda suka ba da rayuwansu, suka sallamar da dukiyansu, suka nemi, suka yarda su rasa komai nasu da suka mallaka na duniya, na kuɗi, na assets ɗin nan da ake cewa kadarori, na iyalai, na mata, duk sun yarda su rabu da shi akan saboda soyayyarsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan wanda zaka ji suna faɗi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ba ma iyani ba, fansarka yana ga mahaifina da mahaifiyata, haka zaka ji sabbai suna faɗa. Waɗannan wanda suka yi wannan ƙarewan, suka yi fana'i a cikin soyayyar Annabi Muhammadu da hidima ga janabinsa, su ne nan fa Allah Maɗaukakin sarki ya saukan musu da aya yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum ba'dan li ba'din an tahbata a'malakum wa antum la tashurun. Ko su waɗannan sabon fa mu duba yadda suka ƙare, suka yi fana'i cikin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma Allah yana musu gargaɗi, ya gaya musu kar ku yadda ku zamanto kuna yin gaba gaba akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku gabatar da wani gaban Annabi ba tare da izinin sa ba tare da komai ba, ku zamanto cikin ladabi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, inna Allah saminu alim, lalle Allah mai ji ne kuma yana kallo, yana sane da abin da kuke yi. Kuma Allah madaukakin sarki bai tsaya iya nan ba, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum, Ya ku mutane, kada ku kuskura ku ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Idan manzo Allah yana magana, dukkan ku ku shiru, ku yi kamar ba ku. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, saman sautin Annabi Muhammadu. Wala tajaru lahu bil qawli, kada ku dinga bayyana magana a gare shi kaman kajari ba'dukum li ba'd, kamar yadda ni zan yi magana da kai, to ba haka zan yi magana da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, saboda girmamawa da azzamawa. Wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'd, anta in kuka yi haka to an tahbaba amalukum, ayyukanku gaba ɗaya Allah zai shafe shi, wa antum la tashuruna, ba tare da kun sani ba Allah ya shafa aikin. Waɗannan sahabbai kenan Allah yake gaya musu haka a cikin janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin kare janabinsa hatta matansa bai ƙyale ba. Lokacin da ita na Hafsa ta zo ta kasance cewa ita Mariyatul Qibtiyya ɗaya ne daga cikin masu hidima bayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ɗaya daga cikin matan nan nasa ya zamanto bata nan sosai, ya zamanto cewa ya yi sadaka da ita. Da ta dawo sai ta yi ɓacin rai, irin ita wannan matsayinta bai kai ba, kaza da kaza. Da ta faɗa haka sai manzon Allah ya ce to ki yi haƙuri. In gane ko? Ashe ta ji daɗi, sai ta ƙyala mu wancan, ai mu ga yanda muka yi da shi har haƙuri ya baya kaza da kaza. Ta je ta gaya ma Nana Aisha menene zai faru, sai Allah ya saukan musu da aya. Meye dalilin da yasa kuka je kuka faɗa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. To haka Allah ya gaya musu qad faradal sai zuwa inda Allah madaukakin sarki yake gaya musu, suke tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ya sanar da kai, ce Allah madaukakin sarki shi ya bani labari. To bayan haka sai yake cewa kai wallahi ku shiga taitayen ku, in ba haka ba asai rabbuhu ayyubaddilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Yace dukkan ku sai ya rabu da ku, Allah ya bashi waɗansu. Shine aka faɗo siffofin su ga sanan guda takwas. To kun ga matan shi ma Allah bai ƙyale ba ko? Haka zalika ko da ka shigo a cikin zirin iyayensa ne, in ka taɓa janabinsa Allah ba zai ƙyale ka ba, Allah Maɗaukakin sarki zai maka raddi. Anda ya faru da Abu Lahab, ya kasance cewa shi ɗin nan yana ɗaya daga cikin maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu adawa da ƙiyayya, tsananin ƙiyayya da shi. Amma yadda Suhaili ya kawo, ya ce shi da aka gan shi a cikin mafarki an same shi a cikin mawuyacin hali bayan shekara ɗaya da ya rasu. In gane ko? Kuma sura guda Allah ya saukar akan shi ake tsine mai. Saboda kawai mene ya taɓa manzo Allah. Kalma ɗaya fa ya faɗa ta ɓatanci ga annabi. Shine wanda aka kawo ɗin nan tabbal laka ɗin nan. Tun da ya faɗa haka Allah ya sura da sura guda akan shi. To shi ɗin nan sai da ya ce, aka ce to, ya shi ya kasance mafi sharrin hali a cikin azaba yake. Sai ya ce amma shi abin da ya sani duk ranar Litini ana sauƙaƙa masa azaba. Saboda mene? Saboda ya kasance lokacin da Sayyidatuna Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan da nan baiwarsa mai suna Thuwaibatul Aslamiyya sai ta zo ta mai albishir, matan ɗan uwanka ta haifu an samu ɗa namiji. Jin farin cikin nan da ya yi sai ya ce ya ‘yanta ta. Wannan farin cikin da ya san cewa annabi aka haifa? Ai bai san cewa shugaban duniya da lahira aka haifa ba ko? To amma wannan farin cikin da ya yi ta mai amfani. Yana nan kuma a cikin Sahihul Bukhari shi ma ya kawo. To kaga kenan wanda kuma ya kasance doguwar rayuwar shi da ya har zuwa mutuwan shi ya kasance a cikin soyayya annabi, shi kuma ina ne makomai shi? Eh, Allah zai lulluɓe shi da rahama kenan. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taba shi Allah madaukakin sarki ya ƙyale. Shi yasa a nan yake gaya mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ablagahum min ghairi tatwil, shine na mafi isarwa, mafi isar da saƙo na baki, na zance, na baka zuwa ga mutane Ba tare da tsawaitawa na magana ba. Wa ahsanahum bishran, kuma shine mafi kyawun su, wanda duk lokacin da zaka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi fuskan shi a sake da fara'a ne. Mun gane ko? Fuskan shi zaka gan shi a sake da fara'a, kuma mai bushara ne. Eh, mai bushara ne. Shine wa ahsanahum bishran, shine mafi sakin fuskan su gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yahuluhu shay'un min amri duniya, babu wani abu wanda ya dame shi na game da al'amarin duniya. Ko ba mun gane kuwa? Babu wani abu da ya dame shi na game da al'amarin duniya. Ba ta dukiya ake yi ba. Abin da ake yi shi rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama gaba ɗayanta wata jami'a ce, wata makaranta ce da ake ɗaukan darasi. Na farko, a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za a iya kwana da kwanaki, wata ɗaya har biyu ma ba tare da an ɗora abinci ba. Saboda mene za ka ce haka? Saboda babu ko? Babu da muka sani ita take sa haka ko? To wanda yake zama a cikin irin wannan halin shine nan za a kawo masa kyauta mai ɗimbin yawa, kafin ya sa hannu ya buɗe wannan kyautan da aka kawo mai hadiyya kenan, zai ce ma mai buƙata ya ɗauka ya tafi da shi. Duk duniya waye zai iya wannan? A wannan halin da ake kwana da kwanakin na a cikin irin wannan hali, shine fa mutumin da a irin halin da yake wannan rayuwar a rana ɗaya yake yin kyauta da akuyoyi sama da 40,000. Waye zai iya yin wannan? Shine nan lokacin da balaraban ƙauye ya shigo, kawai manzo Allah kamar da wasa, kawai sai ya ce ya bashi garken raƙuma, raƙuma 100. Sai ya ce sai yana ɗan izgili, ya kai raƙuma 100 yanzu aka yi maka lissafin su kuɗi ne masu yawa. Ko? Wani suna tunanin ko wajen kuɗi ne dai mai yawa, na manta yadda aka lissafin su. Yana cikin wannan kawai manzo Allah ya ce ya ƙara mai 100. Sai ya ce kamar yaya? Ya ga fa abin da gaske yake, an kama kaɗo mai su. Ya kasa akwai kyautar da aka yi maka ba ka iya buɗe baki kai godiya ba. Sai ga hawaye ya fara zubo mai a fuska. Kawai sai manzo Allah ya ce ya ƙara mai 100. To kaga wannan ai shine taskan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan ka makalkale ma annabi, to kuma shi kuma Allah zai kula da kai. Mun gane ko? In ka makalkale ma annabi, to shi kuma Allah zai kula da lamarinka. To shine nan shi abun duniya bai gashi nan Imam al-Busiri ya faɗa. Dutsen Uhudu ya ce wa manzan Allah yana so ya juya ya zama zinari, ya zama mallakin annabi. Amma manzan Allah ya kau da kai ya ƙyale shi. Eh? Wannan wani darasi ne ake so a nuna mana a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallama. To la yahulu shay'un min amri dunya. Kai yanzu nan dan ƙaramin matsayi, ka ba ka da matsayin ma waye yake kwana a ƙasa duk cikin mu nan? Eh? To maza Allah yana kwana a kan doron ƙasa tsirarar ta ba tare da an sa shimfiɗa ba, ya kwanta. Yana kwanciya a kan shimfiɗa tabarma, ya tashi, in ya tashi kaga shaidan ta a kuncin shi a jikinsa. Dan Allah nan ya kake gani? Eh? Ka gani? To kuma duk wannan abubuwan da muka samu mun samu ne ta da albarkacinsa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Yahulu shay'un min amri dunya wa yalbasu ma wajada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa abin da ya samu. Mun gane? Min al-mubahi, na abin da yake halal, na tufafi. Na tufafi yana sa abin da ya samu a gare shi na tufafi wanda yake halal ne. Mun gane? Akwai waɗansu mutane, wai idan mutum ya je ya ɗinki, ba yanzu ana yin shadda mai tsada ba, ko atamfa mai tsada, ko leshi mai tsada. Mace in ta sa wani leshi wanda take jin shi mai kuɗi mai yawa, sai ce ta tunƙaho a cikin yan uwanta mata. Eh? Haka zalika shi ma namiji ya ɗanka wata shadda mai tsada sai ya ta tunƙaho a cikin mutane ko? To wa'inda kake ma tunƙaho, wannan tufar da ka sa su ta amfana? Kai take amfana, ai ba tsaraicinsa ta rufe ba, kai ta rufe ma. Waya nan masu ƙarya waya, kai da ake maƙarya da waya, kai take amfana? Shi take amfana. Mai mota babba Da yake maka takama da ita, jikinka kai kuma yake rawa a kan shi, kai take amfana? Shi yake amfana. Don haka kakka wani damu da shi. Kai da Allah ya baka aka, ka gode ma Allah fa. Ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya yi ka a hakan. Ba wai mantawa da kai yayi ba, yana son ka. Shi ma ɗin ba wai kuma Allah ya zaɓe shi ba ne, shi ma ɗin jarabawa ne Allah ya ba shi, ko? Idza ra'aita mazharal jamali la tabga warda mazharal jalali. Haka ake so kullum idan ka samu wata ni'ima ta duniya, to ya zamanto cewa kar ya sa maka girman kai, kar ya sa maka jiji da kai, kar ka ji a ranka cewa ni na huwa ne. Abin da ya kamata ya sa maka, ya sa maka tsoron Allah. Wannan ni'imar fa ba dabara na ba ne, ba wayo na ba ne, ba iyawa na ba ne, ba ƙarfi na ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ganin daman shi ne mun. Sai ka ƙara ƙasƙantar da kai ga halaran Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine nan yake kaya mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa abin da ya samu na mene? Na tufafi. Idan ka sa shadda mai tsada, na zo na sa ƙyanƙyalashen yadi, dukanmu mai muka rufe ba, jikinmu muka rufe ba? To, wayar kabu ma yumkinuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawa abin da ya samu na dabba, fa marratan farasan, wani lokacin yana hawa mene? Doki. Wa marratan ba'iran, wani lokacin kuma yana hawa mene? Mai dogon wuyan nan, wannan ne raƙumi yana hawan shi. Wa marratan baglatan, wani lokacin kuma yana hawa alfadari. Kai wa marratan himaran, wani lokacin yana hawa jaki. Wa marratan yamshi rajilan, wani lokacin kuma yana tafiya ma a ƙafa munta'ilan, yana takawa a ƙafa. Wa hafiyan, kai habba takalmi yana takawa ya je nesan guri ya gaida marasa lafiyan talakawa. Liya'uda marba kwanji, saboda ya je ya gaida marasa lafiya, habba takalmi sai ya taka ya zo wajenka, da takalmi sai ya taka a ƙafa ya zo gurinka, kuma ba wai kusa ba, fi aqsal Madinati, can guri mai nisa a garin Madina. To kaga in wani ne zai ce ai ni ba zan hau jaki ba, sai dai su raƙuma, dokunan ma mai tsada da sauransu. To amma manzo Allah ga yana har a ƙafa yana takawa. Shi yasa in muka duba Imamu Malik, Imamu Malik shi ai ba sahabi ba ne ba ko? To tabi'i ne? Eh? A'a, ban gane ba, tabi'i ne? To shikenan a yafe. To menene shi? Eh? Eh? A ai akwai wani, kun ga wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gan shi kuma suka yi imani da shi kuma suka mutu akan haka, sunan su mene? Sahabbai. Wanda ya rayu a zamanin jahiliya ya shigo cikin zamanin musulunci kuma ya imani da manzon Allah ya mutu aka haka, sunan shi sahabi kuma muhdari. Mun gane ko? Kamar su Hassan bin Sabit, shekaran shi 120, 60 a zamanin jahiliya, 60 a cikin musulunci ko? Sannan akwai wanda su ba su ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma sun ga sahabbai. Su kuma waɗannan su ake kira da mene? Tabi'u. Su ne tabi'ai. Akwai wanda su ko ba su ga sahabban manzan Allah ba ko ɗaya, amma sun ga wanda suka ga manzan Allah, su ake ce ma mene? Tabi'u tabi'ina. To haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa mafi alkhairin zamani shine zamaninsa da sahabbai kenan. Zamanin da ke bin shi a albarka shine zamanin mene? Tabi'ai, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, a haka, a haka, a haka. Mun gane ko? Abin zai ta tafiya. Kullum albarkar rayuwar, yadda rayuwar take nisa tazaranta da zamanin manzo Allah, to haka kuma raguwan albarkanta. To shi Imam Malik menene shi? Sahabi ne? To tabi'i ne? Eh? To dalilin me? Shi Imam Malik, ko kuma a bari a je a nemo? A an kuka nemo za ku farkewa, aka nemo sai a yi magana. Eh, sai a yi magana. To shi ya kasance malami ne na hadisi na duniya.
Allah maɗaukakin kuma ba da komai ya samu wannan ba, da girmama annabi ne. Dan yana ɗaya daga cikin abin da ya hana shi yawo ya fita Madina. Annabi na gun, ina zai je, me zai je ya samu a wani guri? Kuma duk inda ya tafiya ya je ya dawo, to daga ƙofar da zai shiga garin Madina ya cire takalmi kenan. Shine Imamu Darut Tanzil fa, Imamu Darul Hijira. A lokacin shi in aka kawo fatuwa, duk wanda aka kawo ma zai ce ai in nan Maliku na nan to su ba su ne kawai. Amma baya yawo a garin, ba wai zagayen rauda ba fa, gaba ɗaya garin Madina baya yawo da takalmi a kafar shi saboda girmamawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To kaga wannan wani irin girmamawa ne? Idan ka zo kai sallama da shi, ka ce ka zo ne akan fatawan wani hadisi guda ɗaya ko ya koya maka hadisi guda ɗaya, to zai ce ɗan saurare ni, zai shiga gida. Mun san me zai yi? Zai yi wanka ne. Idan ya yi wanka sai ya sa sababbin kayan da bai taɓa sa su ba. Idan ya sa zai sa turare, ya shiga ta alfarma, sai ya zo ya zauna saboda ya karantar da kai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwara ɗaya. Yau kaga yan islamiyya wannan hadisin da ake karanta musu da ya koma 1000 ne ko da wani abu, wai kyashin su ya ake yi, kyashi ake yi, wai kuɗin yayi yawa. Eh, ko da littafai suka yi tsada yanzu, in ka duba romar da zaka samu sai ga bai yi tsada ba. Akan hadisi ɗaya ne wani fa sai ya tsallaka ya bar ƙasar shi ya je wajen wani malamin sai ya samu hadisi ƙwara ɗaya. Kai kuma yanzu fa sai ga wani ma malamin daga malam mai koyarwa har masu ɗaukar, sai ga ba a girmama ma hadisin. Mun gane? To shi saboda tsabar girmama annabi ne sai ya kasance. Kuma malamai, jumhurin malamai na duniya sun tabbatar da Madina, da Madina yadda Jushi take sabon gari haka ita ma take. Amma da manzo Allah ya hijira sai ta zamanto ɗaya daga cikin fitattu maɗaukakan gari a duniya. Ku gane duk abin da ya shafi annabi to daraja yake da shi. To Allah Ubangiji ya datar da mu. Mun tsaya daidai inda waya yana zuwa ya gaida marasa lafiya ko liya da marda fi aqsal Madina ko? To haka magabata suka kasance cikin soyayya ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillahi, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allahumma hadina sublas salam warzuqna husnal khitam wa ablik habibaka wa ahla baitihi minna salam ووفقنا بمعية في اليقظة والمنام واجمعنا قريبا في بلدك الحرام وفي روضة سيد الأنام عليه الصلاة والسلام. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.